Abin da aka zo shi a tsari a yi. Ka faɗi bayanai da tsarika masu kyau a bayaninka, kalafi masu kyau da kuma ƙuduri mai kyau da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya. To amma ana so in ka sani, duk abin da nake ɗin nan ko zan yi nan gaba, wanda ina fatan abin da zan gaba ya fi wanda na baya. Duk abin da nake ɗin nan da wanda zan yi, ba ina yi ne don a je a talla na a zaɓe ni ba. Da ba wanda ya talla na, Allah ya sa jagoran mai ce zo ka yi, Allah kuma ya yarda aka yi. Ka gane ko? Ba na sha'awa, wallahi ba na wani abu don a talla in takara. Da haka maganar a zo a ji a ce yan majalisa, to in ma wani za a je a ce sai ya ban takara, ai ba a Abuja yake ba wanda za su ban takara, a Kano suke. Jagoranmu ne ko su yan amana.
Ko mai girma gwamna.
A mai gwamna bai sai ban takara ba.
Gaskiya ne, sanata.
Jagora ne sai bani takara. Ina yi don alkawarin da ya kawo ni cikin wannan tafiya da Kwankwasiya.
Alhamdulillah.
Alkawarin da ya kawo ni cikin tafiyar Kwankwasiya shine na nazari, na duba, na ga a shekaruna da rayuwata Allah ya min ni'imomi da yawa da ban da kuka. Allah ya min ni'imomi da yawa da bai wa mutane da yawa ba.
Gaskiya ne.
Ya bani ilimi, ya bani aiki ne gogayya, na je a federal sai na kura aiki matsayi sai na kure. Allah ya bani matsayi na je ne dan majalisar tarayya, ya bani matsayi na je ne sanata, ya bani matsayi na je ne shi chairman na jam'iyya, ya bani matsayi na zo ina chairman na board of directors na babban kamfani. Ya ban yaya, Allah ya albarkace su. Da na kuma ga na kwanta, ba wanda zai riƙe ni ba cikin su. Me ya riƙe min za a yi mun a mun ce fa ne a kai ni umra. Duk duniya ba abin da ya dame ni in je umra in dawo, in je in duba lafiya ta in dawo, shikenan.
Shikenan.
Ƴaƴa na gaba ɗaya maza da mata Allah ya albarkace su, sun yi karatu, in suna sana'a za su iya riƙe ni su min wannan.
Alhamdulillah.
Ka gane ko? Dan haka lokacin ma nace ni na daina takara, bana buƙata. Amma kuma da wannan ni'imomi da Allah ya min, me ya kamata in yi? In kwanta ba ina da ƙarfi da lafiya ta, in nemi wanda yake tausayin al'umma dan Allah, wanda yake mutane abu dan Allah, wanda ya yarda da Allah kuma tausayin jama'a ne da aƙida ta gari, mu haɗa kai mu taimaka. Da haka na zo na samu jagora, na ce na taho tafiya ka zan yi. Aka zo na a caucus, duk wanda yake shiga caucus ya gani lokacin cewa to ita wannan PDP waye, wannan ya ce PDP, tashi ce da Allah ni ana magana ka ƙara ka kawo na cikin magana PDP, ni Kwankwasiya na taho. Kwankwaso na taho in taimakawa, in taya shi aiki. Duk wanda yake ganin ya bashi dan ya isa, to ya san Allah ya isan masa, ya gudu jiya, yau wanda ya fi shi ya zo. Sannan kuma wannan tafiya na alkawari na yi ta ne shiga sojan badakare, ba ja da baya, mutuka raba. Ba na buƙatar mukami kuma tsayi. Saboda haka PDP za ku yi ba rana wani ne, ni dai ga ni dai ga Kwankwaso, shi nake bi inda ya zan bi shi a bakance. To na san alheri ne da yadda Allah da gaske. Duk mu maka mutane, duk mu maka da ƙarya, duk kowa ƙarya yake, wallahi ba wanda da yake da gaske kamar Kwankwaso. Da haka zan bi shi. Da haka ba wani da ya sai tsaye takara sai shi, sai Allah. Yawwa, so da ku manta da wannan. Mu je wajen wani yan majalisa ko ku je wajen wani waye ko waye bai isa ba. Shi jagora ku ƙyale shi, ba sai an je wajen sa ba. Mai hankali ne, mai fikira, ya san abin da yake. Ya san abin da yake. Ku dai in za ku yi aikin ku asasa wannan tafiya tamu, ku tausasa mutane, ku faɗi ayyukan da ake, don an yi Kwankwasiya ce sai mutane su san Kwankwasiya tana alheri. Wannan ni na shirya, na ji na gani. Za ku shirya da Director General ɗina ta hanyar za ku zauna a fita a yi propaganda, a nuna, a gani a ƙas. Wannan duk za a yi. Na yarda da tsarin, na da wannan tsarin, kuma za mu iya ƙoƙarin mu ɗaunai.
DG ko? Za mu yi ƙoƙarin mu ɗau nauyi ku irin wannan ayyuka. Wannan aiki na a ba mutane sadaka a waye, ko azumin nan na yi.
Mun sani, an duk mun je Mun fito na abin da ne mun siyasan kenan ai.
Ba na faɗa. Inda gwamnati ta yi auren abinci abinci haka ne, amma ban faɗa kowa ba.
Mun san an yi.
Dan Allah aka yi.
Da foundation ɗina ne. Ka gane ko? In kuna zo ku yi na siyasa ma, na yadda ku zo da mai fiya wata a zo a buga a yi, zan biya a yi, a je a raba. A zo da mai abincin a yi, ku kuɗin leda nawa za ku yi, in ba da kuɗin ku je ku yi a raba. Lokacin ya zo a bani notice a maka fa lokacin ya zo a ce abu ya bujiro zuwa so mai tsari kaza. Sannan kuma muna so za mu zagaye ma ƙananan hukumomi, mu ga abubuwan da kai, mu ga wajen jama'a, mu kira sai a magana su a ɗauka a gani. Ga DG nan zai tsara muku a haka.
An gama da muna godiya.
Za a tsara muku a haka.
Ba matsala, ranka.
Kuma za a tsara muku rediyon ta ɗauka, za a tsara muku kowaye ma.
Harkar bal ɗin nan duk za a tsara.
A ba na bal ne yanzu. Ina zuwa.
Mun sa akwai a za mu yi.
Ni siyasa, addu'a yes, a masallaci yes, a makaranta yes, wannan irin ga ɗaliban, amma ba yan bosa ba. Ka gane ko? Na yadda da makarabansa a tsara abin da ya dace. Ni na yadda za mu iya ɗaukan wanda za mu ɗau nauyinsa. Amma akwai abubuwan da sauƙi da ƙauna da soyayya da jin daɗi ne. Da haka komai so kake a yi, amma da Allah a tace abin da zai yi, a tace abin da ba zai wahal da ku ba, ba zai wahal da mu ba, a tace abin da zai mana amfani. Kuma na gode da wannan kuduri naku da niyya taku. Allah saka da alheri. Publicity a komai yana da muhimmanci, shi komai muhimmanci. A kai tsarin aka tsarin wani publicity da za a nuna ya yi kyau, ba zai yawa ba, kowa zai za su yi, ya yi kyau. Da na gode.
Ina godiya.